Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Hakika mata suna da daraja, wadda darajar da ba ta misaltuwa. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mace idan tana al'ada keɓe ta ake yi, a wurga ta a ɗaki, abinci ma sai dai a riƙa kai mata, ba wanka ba komai. A lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ana gadanta kamar yadda za ka mutu ka bar 'ya'ya, ka bar dukiya, a rarraba waɗannan gidaje ko kuɗi a ba kowa. Haka za a rarraba matanka da ka mutu ka bari, akwai masu gadansu. Mata a lokacin jahiliya waɗansu ababe ne wanda aka maida 'yan baya ga dangi, 'yan rakiyar rayuwa. A lokacin jahiliya mata suna ɗaya daga cikin waɗanda ake turbuɗewa ko kuma a rufe su da ransu bayan an haife su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani. Kuna da daraja, kuna da ƙima, kuna da martaba, sannan kuna da baiwa, ga ku da tausayi. Sai dai kash, mata sun ƙi hankaltuwa su ɗauki wannan daraja da aka dawo musu da shi, wadda dama suna da shi. Zuwan musulunci ya wanke su, zuwan musulunci ya ɗaukaka su, zuwan musulunci ya martaba su, zuwan musulunci ya yi musu duk abin da ya kamata a yi ma ɗan adam. Mata ku ba ƙananan mutane ba ne, ku ne ginshiƙin al'umma. A duk lokacin da aka ce gida mace ta rushe, to wannan gidan ya rushe. A duk lokacin da aka samu uwa tsayayya, mai tarbiyya, mai tsoron Allah, mai tausayi, 'ya'yanta sun zuƙi nononta, kuma ga wannan tarbiyya da ta ɗora su a kai, to za ka ga an samu 'ya'yan itatuwa masu zaƙi, 'ya'yan itatuwa masu daɗi waɗanda za su amfanar da sauran al'ummun duniya. Wannan ita ce mace. Shi yasa aka karrama ta, aka lulluɓe ta, ya zamanto ba a son ta nuna tsiraicinta. Ina ne ya kamata ka gani a jikin mace? Fuska da tafin hannuwanta. Ga wani ƙaulin ma har fuskar rufe ta ake. Suna da tausayi, suna da jin ƙai, suna da amana. To ina kuka barto duk waɗannan darajoji da Allah ya baku? Yanzu 'yar musulmi wadda take da sunaye masu daraja, mahaifinta ya zaɓo cikin sunaye masu girma masu daraja, akwai Fatima, akwai Aisha, akwai Zainab, akwai Halimatu, akwai Aminatu, duk a cikin wannan shafi na TikTok. Kuma musulmai waɗanda suke da annabi, suke da Ƙur'ani, suke da musulunci. Amma sai ka gansu a cikin wannan kafa wanda idan ka gani, in kai ba musulmi ba ne, idan ka ga abin da ake yi ko ka ji abin da ake faɗa, za ka ce waɗannan ba musulmai ba ne kuma ba kiristoci ba ne, sun yi kama da maguzawa marasa addini. A cikin fejin kuke, a cikin TikTok ɗin kuke, kuna ganin irin live ɗin da ake kafawa yanzu ake yi. Mata za su yi live da mata 'yan uwansu, kuna jin kalaman da suke faɗa. Maza za su yi live da mata, mata za su yi live da maza. Kuna jin irin kausasan kalamai na tir da Allah wadai da ake yi. Haka ne idan wani abu ya afko mana na jarabawa, wani abu ya afko mana na ƙaƙanikayi, wani abu ya afko mana na tattalin arziki, sai a yi ta ce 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 ce, kowa ya ɗauka ya watsa, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, shugabanni kaza, malamai kaza, kowa. Amma idan ka je ka ga shi wanda yake wannan magana abin da yake yi, wallahi in aka tattaro ayyukansa aka zuba ma kare, kare ba zai iya ci ba. To mu sani, ana samun daraja, ana samun ɗaukaka, ana samun kwanciyar hankali, Ana samun wadata ta arziki kaɗai ne da bin Allah, ba a samunsu da saɓon Allah. Mai iya yiwuwa za ka iya cewa ko saboda ƙarancin tunani ko kuma ƙarancin hangen nesa ko ilimi, ka ce ga wasu nan suna saɓan amma ga yanan sai fantamawa suke, ba abin da ba sa yi. Wani ma hasali zai ce ga wasu nan ma ba sallar suke ba, kafirai ne, amma kuma an ba su duniya. Wannan wata sunna ce ta Allah a ban ƙasa. Duk mutumin da kaga yana saɓan Allah, duk wani nau'in na saɓo, ai shai duk wani nau'i na saɓo, amma kaga yana rayuwa cikin aminci, yana ci, yana sha, yana garar, yana hawa manyan motoci, yana zuwa duk inda ya gama dama a duniya. Istidraj, wannan ana mashi wata kalma ce ta jin tsoro. Duk mutumin da yake saɓan Allah, wallahi ya ga kowane irin al'amari nashi yana ci gaba, wallahi tallahi ya ji tsoro kuma ya kuka da kansa. Ɗan rabe-raben nasa na duniya ne ake tattaro masa ya gama lamushewa, ya je ya haɗu da Rabbul Izzatu wal Jabarut. Muna ga ƙa'ida take. Magabata na ƙwarai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata wanda suka biyo su, duk wani masifa da bala'i da ya afko musu za su koma su zauna, ce lallai sun saɓa ma Allah lokaci kaza, sun saɓa ma kai wani wallahi al'azim ko matarsa ya je ya samu a gida ta gaggaya mun magana, ta ciccaɓa masa magana, wallahi yana zama zai ga akwai laifin da ya ma Allah, akwai laifin da ya ma Allah. So duk wani abu da kaga yana samun mu, mu za mu zauna mai kanmu abubuwa biyu. Waɗanne ne? Shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya riga ya faɗa. Ya ce so ake mumini na gari idan ya yi sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, ya gama kimtsawa zai kwanta bacci, sai ya zauna ya yi wasu kalmomi guda biyu ko ya yi wasu tunani guda biyu. Man su ne hasibu anfusakum, yake cewa qabla an tuhasibu. Wai an ka ce ku auna ayyukanku a wannan yinin, sai ka auna ka ga saɓan Allah da kai da kuma aikin alkhairi da kai. To inda giɓin yake sai kai ƙoƙari kafin ka kwanta kai wasu ayyuka na gari, wasu azkar, wasu karatun Alkur'ani ka samu ka cika. Can kuma ya ce waznu a'malikum qabla an tu'zana lakum. Wai shine ku auna ayyukanku kafin ran da za a auna muku. Duk sun ɗauka hasibu, ku yi ma kanku hisabi, ku auna ayyukanku. Wannan duk mai yin wannan zaka ga rayuwarsa ta yi. Saboda haka mata ku masu daraja ne. Ba mai wulaƙanta ku sai wulaƙantacce. Ba mai cin mutuncin ku sai mara mutunci la'ananne. Wannan ita ce kalma da ta fito daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tsare wannan mutuncin, ku tsare wannan darajar. Allah ya ɗaukake ku, ya ba ku mazaje masu arziki, mazaje masu tausayi, mazaje masu jin ƙai, wanda za su riƙe ku, ku da iyayenku cikin daraja, cikin kuma aminci, cikin kuma kwanciyar hankali. Wannan ita ce nasihata a yau. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.